Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ka yadda da ƙaddara ta Ubangiji, ka yadda Allah ne yake yi.
Wa'annan shugabanni za su iya ƙoƙarin su wajen sauke haƙƙin talakawa.
Maimakon mu ji aikin da kai ƙwaya ɗaya, sai muka ji wai kana tallata kanka wai a zaɓe ka.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai hankula na ci gaba da karkata kan zaɓukan da za a gudanar a ranar 11 ga wannan wata, wato dai zaɓukan gwamnoni da kuma 'yan majalisar dokoki. Sai dai kuma tuni hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa ta fara raba kayayyakin wancan zaɓe. Ko da dai zaɓen majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa ya shiga jerin zaɓukan da za a sake a wasu mazaɓu daga cikin akwatunan yankunan. Idan za a iya tunawa dai, tun lokacin da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta fitar da sunayen waɗanda suka samu nasara ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, babu sunan wanda ya lashe wancan zaɓe, inda INEC ɗin ta ce zaɓen yana ƙarƙashin takurawa baturen zaɓe. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙarshen tika-tika tek, domin kuwa hukumar zaɓen ta ƙasa ta ce babu wanda ya samu nasara a wancan zaɓe har sai an sake gudanar da shi a wasu daga cikin akwatunan yankunan guda 13. Wato dai wancan zaɓe ya zama inconclusive a turance, wanda kuma da shi ne za mu waye zaɓukan da muke tunkara na gwamna da 'yan majalisun dokokin jihohi, wanda Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso da ke zaman tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam ke cewa jam'iyyar APC ta ƙara sabon shiri domin dai tunkarar wancan zaɓe.
Duk sanda abu ya faru, idan ka miƙa al'amuranka ga Allah, Allah ya isan maka. Zaɓe ba yau muka taɓa yi ba, mun tsaya zaɓe mun ci, an tsaya zaɓe an faɗi, kuma duk wanda yake siyasa yana cin zaɓe yana faɗuwa. Amma abin da ake so shine ka yadda da ƙaddara ta Ubangiji, ka yadda Allah ne yake yi, ka yadda cewar babu wanda ya sai canza abin da Allah ya yi. Kuma Allah yana da hikima, zai iya nuna maka cewar ba kai ne ba, wanda bai da imani ya haƙura ko kuma ya koma ya riƙa wasu maganganu. Amma idan ka haƙura, kamar inda aka ce idan abu ya faru, kai kano inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke, ga Allah za mu koma. Wannan idan kai ta isan maka, kuma mun yi mun gode Allah. Amma yanzu ranar Asabar a aikawa 'yan Kwankwasiya wannan saƙon ranar Asabar, kuma yanzu muka daɗa samun ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun jajirce an zaɓi Gawuna da Garo.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishina a gwamnatin Gandujiya. Sai dai kuma jam'iyyar NNPP a nata ɓangaren ita ma ta shirya tsaf, kamar yadda babban Alhaji Sagagi ke kira ga al'ummar Kano wajen yin takatsantsan a wancan zaɓe da ke tafi.
Abba Kabir Yusuf ya ce in jaddada masa godiya ga mutanen jihar Kano. Mutanen jihar Kano, ana ba ku taliya da makaroni da garin masara, ya ce ku karɓa. Da sun ba ku a shekara 8 da suka yi mulki sun ba ku, kuma an kawo kaya na corona sun je sun ajiye shi, sai yanzu suke fito da shi wai suna ba wa mutane a zaɓe su.
Amma ba su raba batun a bayan kake nufi?
Ba su raba batun a baya. Shi sa Abba Kabir Yusuf ya ce in gaya muku ya gode, Allah ya bar zumunci, kuma a fito ranar zaɓe ranar Asabar a kaɗawa jam'iyya mai kwandon kayan daɗi. Duk da sun da sheta, amma addu'a ta nuna wa al'umma wannan jam'iyya. Da haka in Allah ya da Abba Kabir Yusuf shi zai ci zaɓe a jihar Kano. Mutanen jihar Kano sama da mutum 700,000 sun turo min cewa suna ta azumi. To yanzu na sake gani sama da mutum miliyan 1 da wani abu. Allah Ubangiji ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, kuma duk mai sharri Allah ya miyar da shi kansa.
Wai wala Allah sharar fage ake yi na tarar azumin Ramadana ko kuwa?
Shi a'a, azumi ne na a yi zaɓe lafiya, kuma Allah ya bawa Abba Kabir Yusuf. Za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Duk wanda ya zo da mugun nufi wallahi sai dai ya koma kansa, kuma babu gudu babu ja da baya. Za a yi zaɓe ranar Asabar, za a faɗi Abba ya ci da yardar Ubangiji. Ɗan Kwankwasiya baya tsoro baya ya shayi talaka, sai mun fitar da shi daga cikin wannan ƙangi na masifa a jihar Kano.
Sai dai kuma babban Alhaji Sagagi na furta hakan ne a gabar da muka jiyo Comrade Ahmad Dauda Lawan, wanda ya shigo da kira ga al'ummar karamar hukumar Tarauni wajen mara baya ga jam'iyyar ta APC.
Muna godiya ga Allah, muna kira ga 'yan karamar hukumar Tarauni, idan Allah ya kadarta ranar zaɓe 11 ga wata a fito a zaɓi jam'iyyar APC, a zaɓi ɗan takararmu na gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Galadima Garo, wanda in Allah ya kadarta ya zama gwamnan jihar Kano, mun wa mutanen jihar Kano musamman 'yan karamar hukumar Tarauni garanti cewa za a yi ayyukan da ya kamata a karamar hukumar Tarauni. Duk da cewa mai girma gwamna ya fitar da mu kunya, ya yi aikin da ba taɓa yi ba a karamar hukumar Tarauni, domin ya yi mana gada Hotoro tana karamar hukumar Tarauni, ya yi mana gada Dangi tana karamar hukumar Tarauni, sannan an shimfiɗa ayyuka manya-manya masu muhimmanci a karamar hukumar Tarauni. Babu abin da 'yan karamar hukumar Tarauni za su yi sakayya ga shi ga mai girma gwamna sai ranar zaɓe a fito a zaɓi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa mai tsintsiya, ba don komai ba saboda idan Allah ya kadarta aka samu nasara, to wannan ne zai sa a ci gaba da aikace-aikacen alkhairi a wannan karamar hukumar. Alhamdulillah, kowa ya riga ya san cewa karamar hukumar Tarauni mun fito mun zaɓi dan majalisar mu na tarayya Hafiz Kawu, wanda kowa ya ga irin ƙuri'un da ya samu. Kuma wannan wani abu ne wanda na tabbata na ji labarin jam'iyya tana maganar za ta tafi kotu akan wannan abin domin an samu kurakurai a wasu guraren. Haka ba za mu yi magana ba domin mu 'yan Tarauni sun mana halacci, sun fito sun zaɓe mu, sun ba jam'iyyar APC ƙuri'a sama da 24,000 da wani abu. Da wannan muke ƙara godiya ga 'yan karamar hukumar Tarauni.
Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan, mashawarci kan ayyuka a kunshin gwamnatin Gandujiya. Ita ma dai Hajiya Rabi Tudun Maliki ta shigo da kira ga matan karamar hukumar Kumbotso wajen mara baya ga jam'iyyar ta APC.
Mu mata na ƙaramar hukumar Kumbotso 'yan dangwale mun karɓa kiraye-kirayen da Honorable Bashir Sha'aibu Abdullahi ya yi mana na mu fito kwanmu da kwarkwata mu zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa don nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya. Saboda gida-gida Sha'aibu Bashir Abdullahi ya dinga bin yana rarraba mana kayan abinci da kuɗin cefane, yana taimakawa 'ya'yanmu ɓangaren makaranta su domin su sami ingantaccen ilimi. Wannan bawan Allah ba abin da za mu ce mai sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi, shi ma Allah ya kai shi ga babban rabo. Wannan zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa ya taimaka wa mutane, ya taka rawar gani, ya taimaki al'umma fiye da yadda ake tunani. Sannan wannan zaɓen da yake tunkarar mu na gwamna ya ci gaba da taimakon al'umma saboda nasarar APC. Sannan muna kira da gwamnatin jihar Kano a dawo a taimaki na ƙasa, musamman ejen waɗanda suke faɗi tashi don su ga an samu nasara. Mu wannan bawan Allah ambasada Bashir Sha'ibu Abdullahi Sardaunan matasan Arewa ne, sannan yallaɓai ne, sannan ɗan kasuwa ne, sannan mutum ne mai ilimin addini, sannan mutum ne mai taimakon ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman ma mu 'yan Tudun Maliki.
To amma Hajiya Rabi Tudun Maliki na furta hakan ne a gabar da muka ji Honorable Musa Ɗan Ganyau da ke zaman shugaban cibiyar nan ta koyar da sana'o'i na gudanar da wasu jawabai jim kaɗan bayan wani taron cimma matsaya na mara baya ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP.
Sakamakon yanke hukunci da muka yi na cewar mun zauna da manya-manyan 'yan kasuwa na jihar Kano, suka ba mu shawarwarin cewar mu ɗauko Injiniya Abba Kabir Yusufa na jam'iyyar NNPP, sakamakon shine mai kishin matasa maza da mata na jihar Kano. Wannan santa tamu ta yanke shawara za mu zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusufa a zaɓen da za a yi ranar Asabar 11 ga wata. Ina kira ga mu ƙungiyar matasa 'yan adare sau da ƙungiyoyin 'yan fansho da suka kawo mana ziyara da ƙungiyoyin 'yan kasuwar kantin kwari da ƙungiyoyin 'yan kasuwar ƙofar Wambai da ku fito kwanku da kwarkwata ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Sakamakon Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan Allah ya bashi wannan gwamnatin ta jihar Kano, zai ɗora akan inda mai gidansa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake yi na wajen koya wa matasa maza da mata sana'o'in dogaro da kai. Duk watan duniya akan koya musu sana'o'i kuma a ba su jari domin su dogara da kansu. To shi yasa muka yanke shawara lalle lalle ya zama wajibi portfolio local government inda da kuka zo mu ba ku umarni ku zaɓi Abba Kabir Yusuf a cikin jam'iyya mai kayan marmari.
Kammala jawabin Honorable Musa Ɗan Ganyau ke da wuya sai muka jo Dauda Muhammad daga kasuwar Ƙofar Wambai, shi ma na nasa jawabin.
Mun zo ne mu mika mu bayar mu ga wannan ƙungiya ta Musa Ahmad Ɗan Ganyau. Tun ne muka zo mu miƙo kukanmu da wannan abin da aka yi mana a wannan kasuwa tamu ta Wambai. Yanzu a duba babban layi na 'yan takalma na kasuwar Wambai, an yanka shi. A yau ba ta ake ba a ce gobara ta shigo kasuwar nan, ba sanya za a yi a kashe ta ba ma. Ka duba layin 'yan agogo yacce aka yi mai kace-kace shi ma, yanzu wannan layin ya tashi daga aiki ma. Yaushe 'yan kasuwa ƙananu masu ƙananan ƙarfi za su samu abin da za su yi a wannan layin? 'Yan tebura na 'yan robobi, a ce rabenu ma an yanka mutum kusan 10,000, an ce ya biya wannan kuɗin. Ga Masu sana'ar hannu ta takalma abun ya ta'azzara, shi ma komai ya yi tsada. To wannan gwamnatin gaskiya mu muka ga ba za mu iya bin wannan tafiya ba.
Allah ka mana canji.
Shine muka dawo tafiyar da muke ganin za a yi mana adalci, tafiya ce ake yin ta domin talakawa.
Dauda Muhammad kenan ɗan kasuwa a jihar Kano. Shi kuwa tsohon kansila Honorable Salisu Juma shigowa ya da tallata ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Nasir Gawuna matsayinsa na deputy gwamna a yanzu, mun yi aiki tare da shi lokacin da ya chairman na karamar hukumar Nasarawa. Ni a lokacin ina kansila, kuma zaɓaɓɓe ne ni kuma a jam'iyyar ma adawa ta PRP, amma Nasir Gawuna ya riƙe ni riƙon amana, wanda ya sa dalilin da ya sa kenan har na ma jam'iyya ta na koma jam'iyyarsa. Saboda irin riƙon da ya mun, gaskiyar magana alhamdulillah na ji daɗi. Ba ma ni kaɗai ba, da ni ɗan PRP da wani ɗan PDP Kabiru Bafatila na Hotoro, gaba ɗaya muka ce mun komo jam'iyyar ANPP a wani lokaci saboda irin inganci da kuma riƙon arziki da gaskiya da Nasir Gawuna ya mana wallahi.
Wai ana ganin aikace-aikace misali ka iya zama wani madubi da al'umma za su gani domin wato zaɓen mutum nagartacce.
Ayyukan da na yi har yanzu na baka sata amsa, ka je Tudun Wada ka tambaya a mazaɓata, ka ce tun da aka kafa Tudun Wada waye ya aiki kamata Salisu Jina, kuma lokacin Nasir Gawuna ne shi ya sa hale mu. Ina so in tabbatar maka kan cewa ko ayyukan da na yi guda 111 a lokacin ina kansila cikin wata shekara 2 da wata 7 nan, har lambar yabo ma'aikatar ilimi ta bani saboda abun da na yi wa Tudun Wada. Har yanzu ni ne ba ni nake faɗa, mutane ne suke faɗa kan cewa har yanzu ba a samu wanda ya shafe ni ba a ayyukan da na yi. Sai na ajuwa guda 11 a cikin ayyukan da na yi, wanda na zo na samu mun furshe ɗinsu ne kuma da komai, na samu su ban ɗakuna, na yi musu waye waye, amma kuma duk da wannan ayyukan da na yi aka ce sun ji daɗi, suka ce za su ma lambar yabo. Na ce a sahalewar Nasir Gawuna ce ta sa na zo ne muku wannan aikin.
Honorable Salisu Juma kenan tsohon kansila a ƙaramar hukumar Nasarawa. Muleka yankin kudancin Kano da muka ji ɗan masanin gaya Lawan Sofe na faɗin ko yanzu kwalliya na biyan kuɗin sabulu game da batun tallata jam'iyyar NNPP.
Ne wa Allah godiya, Allah ya sa na kafa sadakatin jariya domin dai gwagwarmaya da adawa da nake wasu 'yan takara ko wasu wanda suke cikin gwamnati, irin su mai girma Sanata Kabiru Gaya, irin su mai girma Abdullahi Muhammad, faɗaɗɗun masu ofis, ya sa ba su fara yin kyauta ba sai gwagwarmaya da nake da adawa da nake da su. Yau ga hinagan suna rabon babura, yau ga hinagan suna rabon motoci. Da shekara 8 sun tara babura nan dubbai, sun tara motocin nan dubbai. To yau ta ku takin zaman da aka ba ku ba talaka, ku fito da yi zuwa ku ba su.
Wala Allah ba sai ya san barka ba, tunda wala Allah an zo ana jika makoshin 'yan jam'iyya.
Ba makoshin 'yan jam'iyya ake jika ba. Dan na zo na ce su zo su faɗi nawa aka ba su a constituency project. Wannan sirrin dan tona musu ne suka ce to tunda wannan yaron ya binciko wannan labarin, kada mu zo mu tafi izo ya ga mana dawa. Da aka suka ɗauko wannan kaya suka fara raba. Saboda ga dan mutumin da aka bai babur ɗin nan, wallahi bai min addu'a ba to ya ci amana. Duk shekara ya ba su kayan ba su raba ba, he yanzu su zo su raba ga sai suna da niyya.
Amma ba aikace aikace kuma kwata kwata.
Ba wani aiki, ba su da niyya, niyyar su kawai. Da na fara challenging ɗinsu, na fara zuwa ina samo labarai ta hanyar Freedom of Information Act, na samo labaran irin abubuwan da aka basu na shekara 8 da na shekara 10 yayi da na fara faɗa a rediyo, suke tsoron kada su tafi in zo in tona musu wannan ballin.
Ba wai ga Lawan Sofa gaya ba, shi ma dai baban Naira Baita mun jiyo shi ne na godiya ga al'ummar ƙananan hukumomin Takai da Sumaila bisa yadda suke bayar da haɗin kai ga jam'iyyar ta NNPP.
Muna gode wa talakawan Takai da talakawan ƙaramar kuma Sumaila yadda muka kawo muku tallan 'yan takarkarin mu, kuka zaɓi wayannan 'yan takarkaru da muka kawo, musamman Right Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da ƙwararren barista Rabi Ibn Yusuf. Babu abin da zamu ce sai dai Allah ya saka muku da alkhairi. Wayannan shugabanni za su iya ƙoƙarin su wajen sauke haƙƙin talakawa. Musamman ni ina godiya da dukkan al'umma na garin Beta yanda aka bani haɗin kai. Lalle lalle wannan yana cewa muna zaune da talakawa lafiya, muna zaune da dukkanin al'umma lafiya. Mun kawo muku talle kuma babu mutum ɗaya da ya kauce a garin Beta. An zaɓi jam'iyyar NNPP tun daga sama har ƙasa. Wannan ni abin alfahari ne a guna, domin haka yake ake so ɗan siyasa ya zama. Sannan ina kira ga talakawa a fito ranar zaɓe tana zuwa, zaɓen gwamnoni, a zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, a zaɓi Right Honorable Zubairu Hamza Masu, domin Zubairu Hamza Masun nan deputy speaker ne a wancan ɓangaren, amma yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Don haka mu ma talakawan ƙaramar kuma Sumaila za mu zazzaga masa ruwan ƙuri'a domin za mu yi masa halacci.
Baban Naira Baita kenan da ke zaman jigo a jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Sumaila. A jam'iyyar APC kuwa Injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga ya shigo da tallata ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar APC. Ko da dai a ciki ya bayyana cewa za su gudanar da wake da shinkafa wajen mara baya ga Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo na ƙaramar hukumar Gwale.
Kamar yadda muke gaya wa al'ummar jihar Kano, Alhaji Dr. Nasiru Isu Gawunan nan shi za mu fito mu zaɓa a matsayin gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar mu ta APC. Idan aka zo magana ta ƙaramar hukumar Gwale kuma, ina gaya muku kar ku sake ku zaɓi Abdulmajid Isa mai rigar fatan nan. Ku zo ku zaɓi Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo. Ina matan da Awilo ya sa suka farfaɗo daga dogon suma na rashin aikin yi, ya zo ya taimaka muku, ya koya muku sana'a, ya ba ku jari. Ina mazan da Awilo ya fito ya taimakawa. Ina gaya muku kar ku sake ku je ku zaɓo mutumin da za ku zo kuna da na sani da zaɓarsa. So muke a fito da mutane daga cikin ƙangin wahala da suke ciki. So muke mu zaɓi ɗan majalisar da za mu fito mu alfahari da shi. Babu yadda za a yi mu ɗauko ɗan majalisa wanda muka san ba kishin al'umma yake ba, mu ce za mu zaɓe shi. Kar ku sake ku zaɓi mai rigar fata. Mai rigar fatan nan fa umarnin wani ne. Ku ɗauko mutumin da zuciyarku ta kwanta da shi, wanda tabbas zai fito ya taimaki rayuwarku. Shine Alhaji Abdulhadi Dalhata Awilan nan. Shine wanda ya cancanta ku zaɓa a matsayin ɗan majalisar ƙaramar hukumar Gwale.
To amma Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga na faɗin hakan ne a gabar da muka jiyo Mustapha Mai Fada Ibrahim na kira ga al'ummar Kano wajen zaɓin Abba Gida Gida domin gudanar da ayyuka a jihar Kano.
Muna daɗa kira wa al'umman jihar Kano su fito kwansu da kwaikwatansu, mata da maza, especially matasa mata da maza, domin su kada wa Abba Kabiru Yusuf ƙuri'a ya tabbata a matsayin gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya mai albarka, da kafatanin 'yan majalisar mu na jihohi, domin mu sallamu waɗannan mutanen wanda suka wahalar da al'umman jihar Kano, suka sa musu kakaba musu talauci, jahilci da rashin ilimi da kuma abubuwa na rashin more rayuwar al'umma, wanda duk wannan gwamnati ta jam'iyyar APC ta kawo wa al'umman jihar Kano da jihar Kano kanta.
Amma ba kwa ji ana maganar wai ayyuka su ne ababen dubawa misali, kuma ana ganin wannan gwamnatin ta yi rawar gani.
Ba wani aiki da gwamnatin nan zaka duba ka ce ta yi shi. Duk wani aiki in ka duba za ga aiki ne na babarudu, ba aiki na ci gaban al'umma ba. Kullum fatan jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine a zo a bunƙasa ilimi idan gwamnatin mu ta zo, a bunƙasa lafiya, a bunƙasa ruwan sha, a bunƙasa hanyoyi, a samar wa da matasan mu ayyukan yi. Wannan shine manufar Kwankwasiya. Kuma abin da ya shigo da matasa cikin Kwankwasiya shine domin sun tabbatar da cewa Kwankwasiya ita ce gadon bayan ci gaban al'umman jihar Kano. Don haka NNPP a yi ta sak a jihar Kano.
Mustapha Mai Fada Ibrahim kenan, shugaban ƙungiyar NNPP Media Forum. Shi kuwa ɗan na Audu Gidan Shanu ya shigo wannan fili ne da kira ga al'ummar jihar da su ƙara baiwa jam'iyyar APC dama.
Al'ummar jihar Kano da talakawan jihar Kano, local government 44, mazaɓa 484, za su fito kwansu da kwarkwata, za su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da 'yan majalisun jihohinmu ga baki ɗaya. Jam'iyyar APC za mu lashe, za mu samu nasara. Ba yadda za a yi muna ji muna gani mu bari irin waɗannan abubuwan su ƙara faruwa. Sannan
Me ya faru, me kuma kuke tunanin cewar zai faru?
Bola Ahmadu Tinubu ya shigo garin nan, ya zo ya tattauna, ya gana da 'yan jam'iyya. Muna son mu tabbatar billahi azim wannan madugun abubuwan da ake faɗa muku na in kun fito filin zaɓe ku zo ku yi wa al'umma, to a wannan karan wallahi mun yi maganin wannan abin. Duk da abin da kuka fito filin zaɓe, za mu fito, za mu tsaya, za mu zaɓi jam'iyyar APC, kuma za mu tabbatar da cewar an ba mu abin da muka zaɓa. Muna nan muna haɗa datoci. Ina son in tabbatar ma akwai kujerun da dama za mu karɓe su a kotu, kuma dole mu fito, mu 'yan jam'iyyar APC ne. Billahi azim ina son in tabbatar ma al'ummar jihar Kano sun yadda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutumin kirki ne, da shi da mataimakinsa Murtala Sule Galadima Garo dattijo.
Ɗan na Audu Gidan Shanu kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso, yankin da muka jomi ko mai gidan kallo na ci gaba da jefa ƙalubale ga wakilin Kumbotsan a zauren majalisar dokokin Kano.
Dan majalisar ƙaramar hukumar Kumbotso, maimakon mu ji ka fito kamar inda na faɗa cewa ka faɗa aikin da kai a ƙasar dagaci 35 a tawa wacce take ta shekar maɗaki, maimakon mu ji aikin da kai ƙwaya ɗaya, har yanzu kuma an ce kana da abokanai wanda suke ƙannan mu ne, mu ji wanda kai wa taimakon su ma ba mu ji ba. Ya kamata ko kuma ka turo wani hadimin ka ko kuma wani mu ji aikin da kai a wannan ƙasar dagaci. Sai muka ji wai kana tallata kanka wai a zaɓe ka. To wallahi mun gaya wa iyayenmu maza da mata, wallahi kar su kuma yin ɗan majalisa ɗan ba ƙara. Kuma wallahi muna da sanan muku, wallahi wannan ƙungiyar ba wacce za a tsaya a zaɓa ba ce, ba aikin da za ta yi illa ta je ta zauna a ofis ta ji sanyin fanka. Saboda haka muna kiran ku 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso da sauran ƙananan hukumomin mu 44, wannan mai kayan gwarin wallahi azimu ba ita ce mu fita a gari mu ba, mu fito mu zaɓi 'yan majalisar mu. Mu kuma a Kumbotso muna da Sagiru Abdulkadir Fanshekara.
Ku fito ku zazzaga masa ƙuri'a. Saboda haka kuma a state kuma muna kira da ku zo ku zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo. Wallahi jama'a ku fito ku yi dafifi, suna cewa ana raba kuɗi. Mu siyasar da muke wallahi azim ba ta kuɗi ba ce, in ta kuɗi ce siyasa mu muke bin ta bashi. To mutum da ya hau wallahi alaiwa bai kawo ƙasar dagacin shekar maɗaki.
Miko mai gidan kallo kenan na jam'iyyar APC, shi kuwa Zaharaddini S. Kabara daga ƙaramar hukumar birni ya shigo ne da kira ga al'ummar Kano da su zaɓi injiniya Abba Kabiru Yusuf, wato dai Abba Gida Gida, a zaɓen da ke tafi.
Muna so mu ga al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar NNPP, a fito ranar 11 ga wata a zaɓi Ramadanan gwamna mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf, saboda shi ne zai ceto jihar Kano daga cikin wannan hali da ke ciki, yanda ake yanka makabartu, ake yanka masallatai, ake yanka kuɗin 'yan bansho, ake yanka kuɗin ma'aikata. A ƙaramar hukumar birni a fito a zaɓi jagoran kawo juyin juya hali a ƙaramar hukumar birni mai girma Honorable Sarki Aliyu Donaji, shi ne zai kawo ƙarshen butulci a ƙaramar hukumar birni, shi ne zai taimaki talakawan ƙaramar hukumar birni, shi ne zai ceto ƙaramar hukumar birni daga wannan hali da take ciki. Sannan muna gaya al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC, wallahi idan kun shirya mun shirya, musamman ma mu da muke ta'adda muke gaya wa Allah. Sannan muna gaya al'ummar jihar Kano, ana ta yada jita-jita wai za su kwaci zaɓe ko kuma za su yi ma'aikatan zaɓe. To wannan zarge-zarge da ake ta yi, wannan abu wani abu da za ku iya mana, saboda mun shirya kuma da ƙarfin ikon Allah ranar 11 ga wata jam'iyyar NNPP tun daga sama har ƙasa za mu lashe zaɓen mu, saboda mu ne aka san mun taimaki talakawa, mu ne muke kawo ayyuka na ci gaba da taimakon al'umma, mu kawo tsaro a jihar Kano, mu taimaki ɗan makaranta, ɗan mai karanta, ɗan mai yalo.
Wai ba tsorata kuka ba kuke danganta abin da cewar za su zo su kwaci zaɓe?
Wayannan mutanen ba biyan kuɗi suke, mu kuma mun san hanya ce ta ci gaba ta taimakon talakawa, da kuɗin mu ma za da kuɗin mu muke mu bayar don mun san za a taimaki talakawa.
Zaharaddini S. Kabara kenan na jam'iyyar NNPP. Muleka jam'iyyar PDP da muka jiyo Babuji Dawakin Kudu na kira ga al'ummar yankin da su mara baya ga Honorable Ala Abubakar Alin Dawaki a batun takarar kujerar majalisar dokokin Kano.
Ya kira ga kafatanin al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu da kewaye, idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu ranar Asabar 11 ga watan 3 2023, mu fito kwanmu da kwarkwatar mu mu zaɓi Honorable Ali Aminu Abubakar, wanda aka fi sani da Alin Dawaki, a tutar jam'iyyar PDP mai alamar laima, domin ci gaba da taimakon iyayenmu mata, ƙananan yara, marayu, ɗalibai, marasa lafiya da sauran al'ummar gari baki ɗaya. Hakika Honorable Aminu Dawaki bai da sa a cikin dukkan takarkar da suke zuwarcin wannan kujera ta majalisar jiha karamar hukumar Dawakin Kudu ta fuskar mu'amala, kyauta, jin kan marashi. Wannan dalili yasa ake kiran Ali Aminu Ali Aminu na kowa. A wannan gaban nake ƙara kira ga dukkanin al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu na mazaɓin mu 15 lungu da saƙo, tun daga kan mazaɓar Tsakuwa, Tamburawa, Ɗan Bagina, Yar Gayen, Katsare na jam'iyyar kayan gwari, musamman al'ummar mazaɓar Tsakuwa mai albarka, tun daga 1999 mahaifinsa yake nuna ƙiyayyarsa ƙarara a gare ku. Da wannan nake ƙara kira ga al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu, mu zaɓi cancanta ba jam'iyya ba, mu zaɓi Alin Dawaki a tutar jam'iyyar PDP mai alamar laima. Gurje Busa ya unguwar duniya da mutanen Daba, mu kiyaye zaɓar wancan ɗan mutan Ganan.
Babu ji Dawakin Kudu kenan na jam'iyyar PDP. A yankin Santoriya ta Arewa kuwa Sani Garka ɗan Batta ne ya shigo da ya ba wa Sanata Barau Jibrin tare da taya murna ga wasu daga cikin 'yan siyasar yankin.
Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zaka kudiri. Jiya an bahi satifiket ɗinsa, hedar ya lahe zaɓe, alhamdulillah. Kuma a sannan Abba Suka yi hoto da hi da Kawu Sumaila, kai ma Kawu Sumaila ina taya kamar na.
Baba.
Sannan sai ɗan majalisa mai wakiltar ɗan Batta Makoɗa, Hamisu Ibrahim Cidari, da muna baki mugunta Hamisu, audugar rimi fasu kowa ya samu Hamisu, mai dattawa mai matasa, shi ma an ba shi satifiket ɗinsa na hedar ya cinye zaɓe ɗan Batta Makoɗa. To alhamdulillahi Hamisu, ina roƙonka da kai da Kabiru kuma ku yi hoto kamar yadda Barau yayi.
Wai ba jituwa ne tsakaninsu?
Jituwa kai. Kuma ina taya Jobe murnar karɓar satifiket, ina taya mai girma Ƙofa karɓar satifiket ɗinsa, ina taya Abba Bichi murnar karɓar satifiket ɗinsa, ina taya mai girma injiniya Sani Bala, kuma ina taya Badau murnar karɓar satifiket ɗinsa, ina taya Baban Gandu murnar karɓar satifiket ɗinsa. Yaro da gari abokin tafiyar manya.
Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Shi kuwa Bashir Shehi mai taimako na gidan limamin canji, mun jiyo shi ne na bayyana cewa matuƙar dai al'ummar Kano ci gaba suke buƙata, ya zama wajibi su mara baya ga Abba Kabiru Yusuf, Abba Gida Gida.
Don na ja hankali musamman wasu daga cikin limamai iyayenmu ulama'u warasatul anbiya'i, domin yau gwamnati tana ɗaukar ɗan wani mata'i ana dunkula musu ko a tura musu ta kafar ainihin wato waya domin su fito wai su ɓata tafiyar Abba Gida Gida. Wannan ba ɗabi'ar malami bace.
Kuna da wata hujja ne?
Abin da ya faru muna da rahotanni irin abin da ya faru, an tura kuɗi, an tura wancan alƙalma sun nuna Abba shine gwamnan jihar Kano 2023. Dukkan wani mai lissafi da ƙididdiga da wani abubuwa hankali ya koma gaba ɗaya, mata da maza da gida, musamman yan jam'iyyar ta NNPP, musamman al'ummar jihar Kano. Asibiti zai zama kyauta, Abba ake magana. Don haka muna godewa Allah. Abba, ka kwantar da hankalinka domin Allah ya baka cikin kudar Ubangiji. Don haka mu yanzu muna ci gaba da addu'a da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mun yi adadi, mun yi adadin ainihin kursiyo, mun yi adadi duk wani aiki na addu'a banda sauka da muka yi sama da guda 120 da ɗoriya. Don haka muna roƙon Allah shine kat shine mai diddika, Allah ka bawa Abba gwamnan jihar Kano.
Bashir Shehi mai taimako kenan na gidan limamin canji a jam'iyyar NNPP, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.